Tantiranci ko karuwanci, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabban sa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 23. A littafin da ya gabata, littafi na 22, mun dakata ne daidai inda kullum cikin bibiyar duk wani motsinsa nake idan ma har ya dawo gida. Rahama, so nake na gane me yake faruwa, amma na kasa gane komai. Ban tashi gane abin da yake damunsa ba sai cikin satin nan. Dama ina lura da shi da yadda yake kaffa kaffa da wayarsa, ko ɗauka na ba da niyyar yi mishi wani abu ba cikin wayarsa, nan za ki ga ya hau ni da masifa, wai baya son a yanzu na dinga ɗaukar masa waya. Rahama, na saka a cikin zuciyata wallahi sai na duba na ga me yake sawa yake tashi da faɗa idan ma na ɗauki wayar tasa. Kullum cikin fakonsa nake kan ɗauki wayar tashin gani, amma ba na samun nasara. Dan a yanzu haka babu abin da yake kusanci da Amir kamar wayarsa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, na ce muku mai aka kalla ko kuma mai aka tattauna. To yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, babu wani kace na ce. Sai karan jiya wancan na samu damar ɗaukar wayar tasa yana bacci, nan na dinga binciken wayar, na gano yana soyayya da wata wai ita Hajara. Rahama, a yinda na fahimci soyayyar tasu ba ƙaramin so suke ma junansu ba, kamar ma ya fi ƙaunarta akan ƙaunar da yake yi min. Ashe ita ce ma damuwar tasa. In taƙaice miki, yanzu haka ma wai a cikin satin nan zai kai sadakinta. Rahama, idan hakan ta kasance hauka zan yi. Ina matuƙar son mijina, ba na son ganin sa da kishiyata. Dan Allah Rahama, ki ban shawara, kin ga ke kaɗai ce da ni a nan. Umma Kati ta kai ƙarshen zancen nata da ƙara fashewa da kuka. Wi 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 wi. Rahama da saurin kuka, nan ma ita ma ta fara taya ta kuka, ta kama hannun Umma Katin ta ce, bar kuka yar uwata, na san tunda na iya zama da kishiya ke ma za ki iya. Kar ki taɓa sawa a ranki ba za a yi miki kishiya ba. Kishiya abokiyar zama ce ga wanda ma ya fahimce ta. Maganar gaskiya ba zan ƙaryata ki kuma ba zan karya miki zuciya wajen gaya miki ƙarya da yaudara ba. Ba zan gaya miki Amir ba zai yi miki kishiya ba. Ba zan yaudare ki wajen lallashin ki kan babu wata kishiya ba sai ke. Tabbas Ummakati, Amir zai ƙara aure, don na ji ɗazu su Momina maganar, a cewar su gobe za a kai sadaki. A firgice Ummakati ta ƙara tsaye da kallon ta ga Rahama ta ce, na shiga uku, wallahi ba ƙaramin so nake ma Amir ba, ina son shi, ba na son ganin sa da kowace mace sai ni. Rahama ta ƙara damƙe hannunta ta ce, karki bani kunya Ummakati, karki karyar min da zuciya akan farin sanin da na yi miki wajen jajircewa akan komai. Me yasa ma nake ganin tsoron kishiya a ƙwayar idanuwanki? Me yasa kike jin tsoron ta? Eh, me yasa ma, me yasa, me yasa Ummakati? Kina son nuna min ke raguwa ce kai? Amma ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Duk matar da take jin tsoron kishiya bata yarda da kanta bane. Duk matar da take jin tsoron kishiya ita din banza ce. Duk matar da take jin tsoron kishiya, kishiyar ta fi bata wahala a rayuwa, ta fi mallake mata mijin, ta fi yarda da cewa dama ba san ma uwar gidan take ba, kuma ba san uwar gidan tasa yake ba ya aure ta. Ba ta iya komai, ba ta iya komai bane ba ma yasa ya aure ta. Kin ga kenan ke ce zaki bada wannan dama. Duk macen da take jin tsoron kishiya, wallahi Umma ka take gaya mata ita ba mace bace, kawai dai rako mata ta yi duniya. Shawarar da zan baki kawai, ki riƙe Allah, ba wani ma batun kumbiya kumbiya, babu wani ma wajen bin boka ko wani malam akan ma kishiyarki. Kar ki kuskura ki cuce ta ko da wasa, dan ma hakan ma ba zai taba zama miki alkhairi ba, kuma hakan ba zai taba zama hanyar da zaki mallaki mijinki ba. Duk abin da zaki yi dan Allah. Sannan shawara ta ta ƙarshe da zan baki ita ce, tunda ke mai shegen kishi ce, kada ki yadda a haɗa muku gida, ki ce masa ya raba muku gida. Wannan shine mataki na farko da zaki bi don samun cikakkiyar natsuwa. Umma Kati ta ja numfashi ta ce, na ji duk abin da kika ce, kuma insha Allah ba zan nuna ma Amir damuwa sosai ba, sai dai fa zan dan janye masa tunda na fahimci baya son na san komai. Sannan a gaskiya ko da zan sa a raba mana gida, sai na zauna da ita na samu sani akan iya zama da ita, kana na ce masa ya raba mana gida. Rama ta rungumo ta ce, yauwa yar uwata, gaskiya na ji daɗin yadda ma kika yi magana. Sannan duk da haka ki rage damuwa, kin ga sai ramewa kike, wani gani zai ma kamar ma baki ji daɗin rayuwar auren naki da mijinki zai ƙara ba. Dan Allah ki saki ranki, dan Allah ki sa a ranki kishiyarki taki ce, za ta zo Ta kalle ki kuma za ta same ki a inda ta kalle ki. Dan Allah kar ki bari ta ganki haka, kin ji? Dan Allah. Ta ji daɗin ma hakan, ta samu ƙarfin gwiwar ma yi miki abun da ta ga dama, saboda za ta samu kin lalace saboda zuwanta. Goge hawayenta Umma Katin ta ce, zan rage damuwa, musamman ma da na ji kin faɗa min haka, amma na saba da fitinar Amir, ina ga dai ba zan taɓa yin ƙiba ba yanda nake so. Rahama ta ce zaki, musamman ma idan kika cire damuwar komai a ranke. Aiko da gaske ne, washe gari masu daɗe ma suka kai sadakin Hajara budurwar Amir, sannan ba tare da bata lokaci ba aka saka musu rana a lokacin. To mahaifin Hajara dama neman kai suke da ita, don haka ma nan suka saka musu rana nan da wata 3. Su dai su daɗi godiya suka yi suka bar gidan su Hajaran. San ma yarinyar bata kwanta musu a rai ba, don sun yi bincike an gaya musu yarinyar bata jin magana. Da suka kira Amir suka gaya mai, ce musu yayi ai da ne ba ta jin magana, amma yanzu ta kintso shi dai, dan Allah kar su hana shi aurenta. Jin hakan da suka yi sai suka saka ma abun ma albarka. Cikin wayo da dabara Amir ya zo yana ma Umma Kati maganar wajen, wai ce mata yake zai canza mata kayan ɗaki da kayan abubuwan amfani, don ya ga duk sun bi sun ɗan zama wasu jame-jame da su. Umma Kati ta kalli kayan ɗakin nata ta yi murmushi da yin bedroom ɗinta ba tare da ta kula shi ba. Tana zuwa bedroom ɗinta ta kira Rahama ta gaya mata abin da ya ce, wai zai canza mata kayan ɗaki, zai ba ta wasu 'yan kuɗaɗe domin ta ɗan yi 'yan wasu abubuwa da ya kamata, ɗan wasu abubuwa da ya za ɗan kakara mata da sauransu. Rahama ta ce ta yadda kar ta nuna mai ta san ma abin da ke faruwa, ta yi fiska kawai. Ai ko haka Umma Katin ta yi, ta dawo falo ta ce min ya kamata ya canza mata komai har da ma kayan kicin da kayan bedroom nata. Amir ya shiru yana hararo kuɗin da zai kashe mata in ya ce zai mata wannan aiki, domin a lalace wallahi tallahi ɗaukin ta nan banda ma kicin ɗin ɗakin ta kawai, bedroom ɗin ta kaɗai, in ya ce zai canza abubuwan da suke ciki, to wallahi tallahi ba ƙaramin kuɗi zai salwantar ba. Can dai da yake yana ƙaunar ta ya ce yadda kike so ai haka za a yi. Haba. Ginin Abdul ya kammala, komai ya yi yadda ake so, gidan ya haɗu iyakar haɗuwa. Tsayawa magana akan gidan ɓata lokaci ne, saboda kuma kun sani mutum shi zai shiga kayan shi kuma yana da abin hannun shi kuma zai yi kayan shi da kanshi. Ya kuke tunanin abin zai kaya? Eh, kuma ai kun gani gidan zaman mace ɗaya ne dama fa. Abdul banda baya da ra'ayin tara mata. Yau dai Rahama ta koma, ta kama kuma ta koma sabon gidanta. Yawancin komai na cikin gidan sabbi ne. Rama kusan shiɗewa ta yi ganin ita kaɗai za ta zauna a gidan, ko da zai mata kishiya sai dai je can ya samar mata wani gidan, amma ba a nan ba. Gaskiya ta ji daɗin ganin gidan nata ba ɗan kaɗan ba. Gaskiya dole ta ƙara son mijinta don ya yi mata komai a rayuwa. Bayan kowa ya watse an bata daga sai ɗanta da Little Rahima tana wajen momi, wai sai ta yi wayo ne sosai za a kawo mata ita. Bayan ta gama yake ta wadata gidan da turare, sannan ta shiga wanka, ta yi ma ɗanta ma wanka, ta gyara kanta sosai don shigar ƙananuwan kaya ta yi. Kallo ɗaya za ka ma shigar ta ta kau da idonka, matuƙar ma abin nan naka kai ba abin nan nata ba ne. Don Abdul ne kawai dai yake da haƙƙin tsaida idonsa a kanta. Haka ɗan nata ma ta saka mai kaya ne na tsari, ta feshe jikin nasu da turaruka sun kwanta yadda yaron nan ba za ku taɓa cewa jariri ba ne, sai kamshi yake yi sosai. Abdul bai dawo gidan da wuri ba sai can wajen ƙarfe 9 na daren. Gaskiya yana son Rahama sosai, ta san sirrin riƙe miji sosai, tsaftarta da ƙamshinta suna ƙara masa ƙaunarta, bare kuma sauran. Haka ya dinga bin gidan da kallo a kowane lungu da saƙo na falukan gidan biyu, komai ya zauna mazauninsa, ko ina tashin ƙamshi yake, bai bi ta kanta ba sanda ma ya sashin sai wanka ya shirya kansa sannan ya dawo sashin nata. Dama tana ankare da shigowar tasa don ta ji dawowarsa, don haka yana shiga bedroom ɗin nata ta wani maƙe kafaɗa, ta wani zo da sauri ta masa hugging, ta wani rungumo shi kenan nake nufi. Abun ya ba da kala don ya shiga Abdul sosai fa, sai fari yake ta mata, ita ma sai fari take ta masa. Nan suka fara ɓata tunanin junansu, sannan suka gama ma a junan nasu welcome, sannan suka saki juna. Rahama ta kama sannunsa ta dinga masa sannu da zuwa, ta kai shi har ya zauna a gefen gado cikin sanyi da shugaba ta ce da shi, shakallo, gaskiya na gode da ka saka ni, na gode, na gode da saka ni da kai cikin wannan gida. Allah ya ƙara buɗe, ka fi haka, ka fi haka a kowane yanayi ko.
Gaskiya ban san da me ma zan saka maka ba wajen nuna ƙaunar da kake yi a gare ni. Ya sakar mata kiss da cewa kawai da ki ci gaba da sona, ki zauna ki zama mai yi maso hidima akan soyayyata, sannan ki yi ƙoƙari wajen ƙaunata, ki cusa shi a ranki, tafi kusanci da komai a rayuwarki. Wato matata, ina yi miki wani so wanda duk abin da zan yi miki ba zan yi miki komai ba. Fata na ki daure dan Allah ki ta bani yara masu kama da ni sak. Rama ta shige jikinsa ta ce insha Allah my dear, zan yi komai da kace. Ya ce madalla my baby, yaro na yana bacci ne? Ta ce eh, amma cikin dare fa zai tashi fa, ka ji irin kukan nan da yake mana fa ni da a gida. Abdul ya waro ido ya ce please bar min wannan fatan, insha Allah ba zai tashi ba sai asuba ta yi. Ta ce za mu gani, yanzu dai tashi mu je mu ci abinci don ni ma ban ci komai ba, kai nake jira. Ok, tashi mu je, ni kaina zan ciyar da ke. Haka suka jera abincin gwanin ban sha'awa, aiko tana cinyarsa yana bata abincin tana bashi. Wajen baccin su rikicewa Abdul din nashi yayi sanda ma wajen baccin su rikicewar Abdul din sanda ta yi yawa. Ita dai Rama godiya ga Allah kawai take yi. Komai sanda Amir ya canza ma Umma Kati ta ɓangaren su, da ya zo yana kame kamen gaya mata auren nasa, katse shi ta yi da cewa aure za ka yi Amir? Kishiya kake son kamin? Kawai so nake na ji me na rage maka da shi, me na rage ka da shi? Amir ya rintsa ido ya buɗe ya ce wallahi babu abin da kika rage ni da shi, kawai dai haka kawai nake ji a raina, idan ma ban aure Hajara ba mutuwa zan yi. Dan Allah matata ki yi min kyakkyawar fahimta, ba na son na fuskanci tashin hankali daga gare ki. Ummaka ta ce yanzu yaushe ne ma bikin? Ya ce yau saura kwana 6, ga kuɗi nan 100,000 na baki na faɗar kishiya. Dan Allah dan annabi ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa canza miki daga yadda kika san ni ba. Murmushi Ummaka ta yi, karɓar kuɗin ta yi, kana ta ce Allah ya bamu zaman lafiya, amma ina da sharaɗi guda ɗaya, wata 6 zan yi da amaryar taka, ka raba mana gida, ina da kishi matuƙa, kuma dama an baka damar raba ma matanka gida idan har ma kana da hali, musamman ma idan suka ƙi zaman lafiya. Amir ya ce ba kya da matsala da wannan, ai ko kwana 6 ma na yi aka ɗaura mana aure. Kika ce na raba muku gida, insha Allah zan yi bakin ƙoƙarina. Tabbas kwana 6 kuma suna cikawa aka ɗaura auren Amar da Hajara. Hajara makirar yarinya ce, akan cikar burinta za ta iya yin komai. Budurwar Amir ce a da, suna lalatar su a waje can lokacin. Amir yana jin daɗin harka da ita matuƙa, yarinyar ta yi mai ta ko ina ne. Wata rana ya fito zai je ofis, kwatsam suka haɗu da juna, bayan sun ɗan gaggaisa ya wuce wasu sai ita ma haka. Tun daga lokacin Hajar ta ce ba ta da mijin aure sai Amir. Haka ta dinga yawon bin malamai wai don ta zama matar shi. Aiko ta samu sa'a don mutanen nata suna fara aiki akan Amir din. Ya ji a duniya ba wacce yake so da ƙauna kamar ta. Dama lokacin Umma Kati tana garin Jos, ta je wankan gida. Shikenan Amir ya fara zagayawa wajen Hajara. A haka haka ta dinga jansa jikinta sosai. Tana yi mai girki, har gidansa take biyo shi tun Umma Kati ba ta nan. Illa sosai fa Hajara ta ma zuciyar Amir lokacin da Umma Katin ta je wankan gida, ba kaɗan suka shaƙu da Amir ba. Hakan soyayyar su ta yi ƙarfi tsakankanin su har ma ya furta zai aure ta. Gashi yanzu ta zama mata a gare shi matuƙa. Su Rahama ana tare da Umma Kati ana ta bata baki sosai. Rahaman ta yi nasarar danna kishin Umma Kati a wannan rana. Dare yayi aka kawo amarya sashinta. Can dangin Hajara suka kawo Umma Kati, suka kawo ma Umma Kati amarya. Wai gashi an bata amana. Umma Kati ta kalle su ta ce yanzu tsakanin ku da Allah ba ku ji kunyar kawo min wannan katuwar budurwa ku ce wai wai kun kawo min amanar ta ba. Ɗaya daga cikin dangin Hajar ta ce ke ko baiwar Allah me ma dan mun baki amanar ta, muka ga ai haka ake yi ko? Umma ta ce a wallahi yanzu kai ya waye, ba a karɓar amanar kishiya, na san wani hali ma yarku take da shi, haka kawai ma ku danƙa min amanar ta, komai ta je ta aikata ma ya zama haƙƙi a kaina kenan. A'a a'a wallahi ba zai yiwu ba, ku dai ku je kawai ku kai yarku sashinta, Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Amana ce dai ba zan karɓa ba, don amana wata abu ne daban, wata ƙaya ce wanda ake haɗa mutum da ita, bare kuma ta kishiya. Wallahi ba zan karɓi amanar kishiya ba. Kalin wani abu je faru kuma ya zama to ina da haƙƙi a kai, ni ne na karɓi amananta, wallahi ban amince ba. Nan take jikinsu ya sanyi da bayananta, kuma fa haka ne. Rama ta harari Ummaka ta ce da su, to Allah dai ya ba su zaman lafiya, dan zaman lafiya ake nema ko ma a wani yanayi ake. Jin abin da Rahaman ta ce suka ce amin, da tashi suka koma sashen Hajara. To ku kun ji ku dai da kai wani lallai kam. Rahama ta kalli Ummaka ta ce, amma ke kan banza ce wallahi, kin kwafsa. Yanzu ba sai ma mu fara su fara tunanin ko ke muguwa ba ce, akwai abin da kike aikatawa shi yasa ma kika ki karɓar amanar ta yarinyar. Wallahi sai dai su ce hakan, amma ba zan taɓa karɓar amanar kishiya ba. Ke kalle ta katuwa da ita ce wai an baki amanar ta, su je dai can da amanar su, wallahi ba zan karɓa ba. Rama ta yi shiru, yanzu ta fahimci Ummukati gaskiya amana kowace iri ce fa kaya ce fa, bare kuma ma ta kishiya ta. Haka Abdul da Amir suka zo. Abdul da bai shiga gidan ba don ya gaya ma Amir din shi ba zai shiga kai ma amarya kaza da hannunsa ba, don shi da gaske ya je. Dan da gaske ya ji baya son Hajara, ya fi son Ummakati. Dama dai wata ma ya aura, to dai zai iya kai mata. Murmushi Amir din yayi kawai, dan dama ya san Hajara da Abdul ba sa jituwa. Abdul ya kira Rahama a waya ya ce ta fito su tafi. Ta ce ba zai shigo ba ne, ya ce mata eh. Haka ta ƙara lallashin Ummaka ta ɗauki yaranta ta fice tana ma Amir ɗin sai da safe. Shi ma bin bayan ta yayi dan ya kulle gidan, amma yana dawowa Ummakatin ta ki buɗe mai ƙofa. Yayi kwankwasawar duniya ta ki buɗe mai ƙofa. Tana jin sai sashin amaryar, kuka ya kubce mata. Yau ita mai cika baki akan Amir ba zai mata kishiya ba, amma gashi ya mata yau, kuma ma zai kwana a ɗakin ta yau. Ya yi mata abin da ya mata kenan. Kai. Nan ya yi mata abin da suka yi ranar fa kenan wato ko? Ta lallai kan. Ta ci gaba da riskar kukanta ita kaɗai a ɗaki, sai kuka take yi. Haka ta ci gaba da kuka. Nan Umma Katin na kuka, mami yarta na taya ta. Daga ƙarshe da ta ga kukan ba shine mafita ba, sai kawai ta shiga toilet ta fara yin wanka. Ta ma yarta ma suka bi lafiyar gado kawai suka kwanta cike da tunani. Nan ko Abdul kallon Rahama ya yana ta tukin mota ta sai ce, na ga jikin ki ya sanyi, wani abu ne? Ita ma ta kalle shi ta ce, wallahi mai da Umma Kati ta tsaya min a rai, tana da kishi sosai, ina tunanin ma anya za ta iya yin abin da ya dace kuwa. Abdul ya taɓe baki ya ce, idan ta ji babu daɗi za ta iya, tunda ke kika iya aikowa ma zai iya. Dama ina son neman wata alfarma a gare ki, yau na ga wata bebi wajen ɗauko Hajaran da muka yi, dan Allah mai ɗaya ki bar ni na ƙara aure, dan ma bebin ta yi min over, amma fa bata kai ki kyau da tsari ba, sai dai fa kin san an ce zuciya da abin da take so ko? Rama ta galla mai harara da gaske ta ce, zan fa iya ƙona ku kai da ita. Ya ce, to idan kika ƙona mu ki rayuwa dawa? Ta ce, ai na haifi mai kama da kai ko? Sannan still dai Aunty Zainab ta bani mai kama ma da kai, sai kawai dai na rayu da yarana. Abdul ya murmushi ya ce, magana ta gaskiya a yanzu dai bana da ra'ayin zama da mata biyu, amma idan kika saki layi daga sabon da na yi miki, babu makawa za ki ganni da kishiya kwatsam. Ta ce, ni fa bana tsoron kishiya, matar da take tsoron kishiya haushinta nake ji. Na baka umarni je ka kayo min kishiya. Ina dai zuciyar taka guda ɗaya ce ko? Haka ma ruhinka guda ɗaya ne. Don haka mu zuba ni da amaryar tawa, idan kai mu ga wacce ma za ta mallaki abubuwan nan guda biyu, wato zuciyar da kuma ruhin naka. Abdul ya ƙara yin murmushi ya ce, habawa habawa yarinya, wato don ma kin ga kin mallake zuciyar tawa da ruhin nawa shine ma ya baki damar cika baki ko? Ta ce eh. Ya ce, zan gyara tunaninki, don sai dai kawai dai ki ji an ce an ɗaura min aure da wata. Ta ce, ni kuma na yi maka alkawarin ba zan yi maka rikici ba, amma kai da kanka za ka san da bambanci, har ma ka fara kawo korafin amaryar taka waye waye, da ƙarshe dai kaga kenan daga nan kayi ƙasa da darajarta. Daidai nan yayi fakin ɗin motar tasa a gidan nasu, sai ko ga wayarsa ta ɗauki ƙara. Suka kalli wayar shi da Rahama, babu suna. Yana ɗaga wayar ya ji muryar wata budurwa tana cewa, suna na Balkisu, na ganka a wajen ɗaukar amarya Hajara, don Allah ina so ka zama abokina. Abdul ya kalli Rahama yana cewa, ban ji me kika ce ba. Ya faɗi haka ne da ƙara ma wayar bolo.
Nan ko budurwar mai suna Bilkisu ta ƙara maimaita kalaman nata. Gaban Rahama ya tsinke ya faɗi. Nan take ta shiga hankali, ta shiga tashin hankali, tashin hankali ya ƙara bayyana kan fuskar ta ƙarara. Cikin sanyi ta ce da shi, "To ki haƙuri, mijina baya abota da mata ko? Da fatan kin fahimce ni." Kai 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 kai, mijinki baya abota da mata? Wane ne ya faɗa miki ya taɓa yi a WhatsApp group lokacin da ke da shi kuka haɗu a WhatsApp group? Na tuna mata ne, duk da ma bata jina. Sannan kuma zuciyarta ya sinke, wato gabanta ya yanke ya faɗi. To me hakan ke nufi? Tsoro kenan take ji? To mu haɗa littafi na ƙarshe, saboda yanzu abinci sai rara ta yake, sai ina ta haɗin yawo da ƙyar saboda yanayi. Shi yasa ni ma kuma sai na ce zan dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba.